Sayyidul Abrari. Mun zo wannan gida mai albarka da kyakkyawan zatonmu na cewa saƙonmu zai isa ga mahukunta. Muna fatan saƙonmu zai isa ga mahukunta. A garin nan ba farau ba, bai ɓuya gare mu ba, duk wanda yake da wata madafa ta iko, idan aka taɓa masa mutunci da safe, yamma ta yawa an zo an bashi kariya. Amma abin da bai koyi a garin ba shine ana hawa dandamalin mutuncin Annabi, ana sukuwa a kansa, amma mahukunta sun kasa komai. Mu masoya Annabi, idan mun fito ana munafuntar mu, sai a ce mu jira hukuma za ta yi aiki. Abin nan ba zai kirku ba, kuma har yanzu ba mu ga hukunci ko guda ɗaya ba. Muna sanar da hukuma.
A buɗa, a buɗa.
Ba akan abin da ya faru a kwana 3 da suka wuce muka zo kaɗai ba, mun zo har akan abin da duk ya taɓa faruwa. Wallahi hukuma ta ɗauki mataki akan Annabi Muhammadu. Mu musulmi wallahi ba za mu kula da dokar kowa ba in ba ta Annabi ba. In an karya mana mutuncin Annabi, mu ma za mu bi kowace doka mu karya.
Annabi ya fi shi.
A saurara.
Muna isar da saƙonmu gare ka gwamna da shugaban ƙasa, rigan musulunci kuka sa, alfarman musulunci kuke ci. Muhammadin Rasulullahi ya mutu. Wallahi uku ka bari ana taɓa martabarsa, ba musulmi ba ne ba ku.
Kowaye.
Muna magana har zuwa ga sarkin musulmi, in dai sarkin musulunci ne ya shigo Kano ya iya iya masa, sai an ɗauki mataki akan wa'inda suka soki Annabi. Gaskiya ne. Idan ba haka ba za mu saka ido suna yawo muna yawo. Wallahi a gurin masoyin Annabi ɗauri ba bako ba ne.
Gaskiya ne wannan.
Abin so ne wallahi.
Idan kun yaudare mu yau, idan kun yaudare mu yau kun ce za ku yi wani abu, akwai ran da za ku tsaya a gaban Allah. In kun yaudare mu yau, akwai haƙƙin Annabi ku sani. Idan kun shiga kabari, abin da za a fara tambaya kamata kulfi hazar rajuli. Manzon Allah da kansa za a fara maka tambaya. Shi kake munafunta, wani alkhairi ne bai maka ba? Ba muna magana akan wayanda suka taɓa darajar Annabi ba ne ba. Da ku mahukunta muke, ku kuka ba da dama, da ku ɗau hukunci ba za su yi ba wallahi. Idan kun yadda Kano ƴaƴanku ne, kuna ɗaukan mataki akan ƴaƴayenku, ku bar maganar ƴaƴanku, ku ɗauki ta Abul aba'i Rasulullahi. Idan kuna tunanin za ku firgita mu da ɗaurin ku da bindigoginku, muna ce muku hasbunallahu ɗin mu tafi su wallahi. Kuma wallahi tallahi mun tabbatar mutuwa za ta same mu a duk inda muke. To muna alfahari ta same mu a dagar manzon Allah. Sako na ga mutum huɗu: shugaban ƙasa, rigarka ta musulunci ce. Gwamna, kai kake cewa kadimul Islama ne. Sarkin Kano, sarkin musulmi, kuma da bayan ku duk wani wanda yake amsa sarautar Kano ya fito. Sannan kar ahir kada mu ji wani ya fito ya ce mutanen nan ba 'yan Tijjaniya ba ne. Ba damuwan bace Tijjaniya, damuwan mu Muhammadu. Idan kun yadda ba dan cikin ku ba ne ba, ku fito, wal yashhadu azabuhuma da'ifatun minal mu'minina. A zo a tara mu a hukunta su a gaban mu. Allah ya tsine wa wanda yake kallon abin nan da aka yi ba komai ba ne.
Annabi sak! Annabi sak!
Annabi sak.
Wannan shine
Annabi sak!
Idan Mataki, idan kuka ɗauki mataki haka muke sa ran za ku yi, za mu ci gaba da tafiya tare da ku.
Annabi sak!
Wallahi ba mu zaɓe ku dan abincin da za ku ba mu ba, ba mu zaɓe ku dan man fetur ba, ba mu zaɓe ku dan wani abu da za ku yi mana ba. Komai namu yana gurin Allah. Mun zaɓe ku dan mun kyautata muku da dan ku dakarun manzon Allah ne. Idan ba ku yi mana wannan abin ba, wallahi za mu yi amfani da duk abin da za mu iya, duk wata bakar addu'a da muka sani za mu yi ta a kan ku. Duk wata hikima da za mu bi a daina ganin kima ku sai mun yi. Ba ku da kima, Annabi ne mai kima.
Labbaika ya Rasulullah!
Ka Rasulallah!
Labbaika Rasulallah!
Muna kasa kunne.
Wata cuta ta fito daga China. Wata cuta ta fito daga China. Mecece cutar? Wai ba a gane sunanta ba, amma ne yanzu sunanta coronavirus. Coronavirus.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus. Su makala murya, wai ka ji abin ma ya shiga ta ce coronavirus. A'a,